Ga ta nan ga ta nan ku, ta zo mu ji ta. A wani ƙauye da ake kira da ƙauyen Gurji, akwai wasu ma'aurata, Ɗanliti da matarsa Husna. Ɗanliti da Husna suna zaune ne cikin ƙauyen Gurji, cikin farin ciki da kuma ƙaunar juna. Ɗanliti dai ya kasance Bafulatani ne, kullum yana fita da shanu ya yi aiki tuƙuru domin kula da Husna matarsa da kuma yaransu Bushra da Bilyaminu. A kullum Ɗanliti da Husna ba su da burin da ya wuce a ce Bushra da Bilyaminu sun samu karatu, sun yi ilimi mai zurfi, hakan ya sa suke yin aiki tuƙuru. A kullum idan Ɗanliti ya fita kiwo, a lokacin ita kuma Husna za ta je ta saro kalwa, ta dawo gida ta fara daka daddawa. Hakan ya sa kaf ƙauyen Gurji ba a siyan daddawa a gurin kowa sai gidan Husna. Duk wanda ya zo wucewa ta gujen gidan Husna zai ji gidan Husna ya cika da ƙamshin daddawa. Wata rana a yayin da Husna take tsakar gida take kirɓa daddawa, sai ga mijinta ya zo, sai yake cewa da ita, "Husna, kin san menene?" Sai Husna ta ce da Ɗanliti, "A'a Ɗanliti, sai ka faɗa." Sai Ɗanliti ya ce da ita, "A kullum tsoron rayuwar nan nake ji, shi yasa nake so na ga mun samo wa da 'ya'yanmu ingantacciyar rayuwa. Ina so in ga sun yi ilimi mai zurfi. Hakan yasa dole mu dage tuƙuru domin mu ga sun yi ilimi mai zurfi." Sai Husna ta ce da shi, "Haka ne Ɗanliti, ni ma ba ni da burin da ya wuce a ce Bilyaminu da Bushra sun samu karatu. Hakan ya sa ba na jin ƙiwar kirɓa daddawa domin in samu kuɗaɗen da za mu samu su yi karatu mai zurfi da shi." "Haka ne Husna, Allah dai ya rufa mana asiri." A kowace rana da Husna da Ɗanliti suna iya ƙoƙarinsu gurin kula da yaran. Duk wani burinsu da kuma soyayyarsu sun ɗora shi ne akan yaran nasu guda biyu. Wata rana da sassafe bayan Bushra da Bilyaminu sun gama karyawa, sai mahaifiyar tasu take cewa da su, "Yauwa 'yan albarka, ba sai kun kwashe kayan ba, ku dai ku mai da hankalinku kan karatunku. Maza ku tashi ku tafi, mahaifinku ya raka ku." Sai Ɗanliti ya raka su har zuwa makaranta. Bayan ya dawo ya tasa shanunsa a gaba ya tafi kiwo. Ita kuma Husna ta fara kirɓan daddawa. A lokacin da ta zo za ta tace daddawar ne, sai ta suɓuce, hakan ya sa ta ƙona gaba ɗaya jikinta. Ta yi ihu sosai kamar ranta zai fita. Bayan Ɗanliti ya dawo, Umar idan ya ci abincin rana, ya je ya ɗauko Bushra da Bilyaminu, sai ya ga halin da take ciki. Hakan ya sa ya rinƙa kuka ya rasa yadda zai yi. Ya je ya samo masu maganin gargajiya domin su yi mata magani. Sun yi iya maganin da za su yi, amma babu alamar sauƙi kwata-kwata a tattare da Husna. Sai take cewa da Ɗanliti, "Nasiha zan baka Ɗanliti, wannan ciwon da nake ji a jikina, ban ga alamar zan rayu ba, saboda haka ga amanar yaranmu nan. Don Allah don Annabi, ka yi ƙoƙari wajen ganin ka cika mana burinmu, wajen ganin sun sami ilimi mai amfani. Ka kula da iliminsu na addini da kuma na zamani, kar ka bari su zama koma baya a kowane abu na rayuwa." Sai Ɗanliti ya ce da ita, "Haka ki daina faɗin haka Husna, in Allah ya yarda za ki tashi, domin kuwa cuta ba mutuwa ba ce ba, don Allah ki daina kiran za ki mutu." Sai Husna ta ce da shi, "Ɗanliti kenan, ni na san me nake ji a jikina, ban ga alamar zan tashi ba, kawai dai fata na Allah ya sa ni cika da imani." Washe gari kwa da sassafe, bayan Ɗanliti ya tashi ya yi wa yaran wanka, ya haɗa musu abinci sun ci, sai yake cewa da Husna, "Husna, tashi ki ci abinci, ni zan wuce in kai yaran makaranta." Amma sai ya ji shiru. Hakan ya sa da sauri ya duba ya ga me ya same ta, amma sai ya tarar kwata-kwata ba ta numfashi. Ya je ya kira wasu dattijawa domin su zo su duba me yake damun Husna. Sai suka tabbatar masa da tabbas Husna ta rasu.
Hakan ya sa da shi da yaran suka zauna suka yi ta rasa kuka kamar ƙaramin yaro. Bayan an kai Husna makwancinta, sai ya kasance rayuwa ta fara yi wa yaran tsanani, domin aiki ya yi wa mahaifinsu yawa, ga kula da shanu, ga kuma kula da yaran. Sannan kuma ɗan kuɗin da yake samu ba sa isa ya yi ‘yan buƙatun da zai yi da su. Dama da taimakon Husna suke samu su ɗan ƙarasa abin da ba a rasa ba. Sai ya kasance Ɗan Liti ya yi matuƙar rama saboda aikin ya yi masa yawa. A ƙauyen Gurjiya akwai wata dattijuwa mai kirkin gaske, ana kiranta da Baba Asabe. Sai Baba Asabe ta tara Ɗan Liti a lokacin da zai tafi kiwo, sai take cewa da shi, "Ɗan Liti, idan ban yi maka karambani ba, shawara na zo na ɗan baka." Sai Ɗan Liti ya ce da ita, "Shi kenan, ina jin ki Baba Asabe." Sai Baba Asabe ta ce da shi, "Ba ka ganin wahalar da yaran naka suke sha? Ba su da takamaiman lokacinka, sannan kai ma gashi duk ka rame, suna buƙatar uwa mace, ya kamata a ce ka ƙara aure." Sai Ɗan Liti ya ce da ita, "Haka ne Baba Asabe, amma ba na ƙi ta taki ba ne ba, matar ce ban san wacce zan aura ba, kan na auro wacce za ta cutar mini da yarana." Sai Baba Asabe ta ce da shi, "Hakan ya yi kyau, amma akwai wacce nake son in haɗa ka da ita. Ina mai tabbatar maka da za ta kula maka da yaranka sosai da sosai, kuma ba za ta taɓa cutar maka da su ba." Sai Ɗan Liti ya amincewa Baba Asabe, ta haɗa shi aka ɗaura masa aure da wata mata mai suna Batula. Bayan Ɗan Liti ya auri Batula, sai Batula ta fara nuna wa Bilyaminu da Bushra ƙauna sosai da sosai. Bayan wasu ‘yan kwanaki sai Batula ta canja sosai. Kullum sai ta zana Bilyaminu da Bushra, sannan ba ta bari su tafi makaranta. Sai ta ce da Ɗan Liti ya tafi kiwonsa, yanzun nan da sun gama cin abinci, za ta shirya ta kai su makarantar. A lokacin da Ɗan Liti zai tafi kiwo, sai ta ba su wanke-wanke da shara, ta zauna tana hutawa abinta. Bayan sun gama dukkanin aikin gidan nan, sai ta ce da su su zo su matsa mata ƙafarta. Haka nan kwa yaran suke yi suna ta kuka. Ranar da ta bar su suka je makaranta, idan sun dawo za su ɗan duba karatu, sai ta zane su, sai ta ce da su, "Wane karatu za ku yi? Ga aikin gida yana jiran ku, ajiye ku je ku yi min ayyukana." Haka nan za su tashi su je su yi mata dukkanin ayyukanta. Sai ya kasance Bushra da Bilyaminu suna yin laifi a makaranta, ga fashi, ga makara, sannan kuma ga rashin ƙoƙari, domin a yanzu ko aikin gida ba sa yi. Hakan ya sa malamar ta damu sosai, don ta san a da ba haka yaran suke ba. Sai take tambayar su me dalilin da ya sa suke yin haka. Sai suka ce da ita mamansu ce ba ta barin su su karatu, kullum sai aiki suke yi. Hakan ya sa malamar tasu ta tausaya musu sosai. Wata rana, a yayin da Batula take cin abinci, sai Bilyaminu da Bushra suka tsaya a gabanta sai suke cewa da ita, "Mama, don Allah ki ba mu abinci, yunwa muke ji." Sai Batula ta ce da su, "An ƙi a baku abincin, ai wallahi loma abinci ba ku isa ku ɗanɗana ba idan ba ku gama min ayyukan gidan nan gabaki ɗaya ba." Bayan sun gama ayyukan gabaki ɗaya, gaba ɗayansu sun gaji, sai ta zuba musu ‘yan loma abinci bai fi su loma bibbiyu ba, sai ta ce shi kaɗai za su ci a matsayin abinci. Hakan ya sa yaran suka fara yi mata kuka, da ta ga sun ishe ta da hayaniya, sai ta kama su ta zane musu jikinsu. A lokacin da take musu wannan horon, ya kasance Baba Asabe ta zo wucewa, ta leƙa ta taga ta ga duk abin da yake faruwa. Sai ta dafa ƙirji take cewa, "Na shiga uku ni Asabe. Na saka yaron nan ya yi aure don ya samu farin ciki shi da yaransa. Amma kalli yadda wannan munafukan matar take zaluntarsa. Dole ne na gyara wannan abin da na yi." Sai ta yi tafiyar ta gidanta. Da zarar Ɗan Liti ya dawo, za ta gaya masa duk abin da ya faru domin ya ɗauki mataki. A ranar kafin Ɗan Liti ya dawo, sai Batula ta gaji da zaman Bilyaminu da Bushra a cikin gidan nata. Hakan ya sa ta ce da su su zo su je su nemo kuɗi domin su rinƙa cin abinci suna ƙoshi. Don abincin da mahaifinsu yake kawowa baya isa. Yaran cike da farin ciki da murna suka bi ta.
Da niyyar za su yi aiki tuƙuru domin su samu su ci su ƙoshi. Sai Batula ta shiga da su can cikin ungurmin daji. Sai ta samu wata bishiya ta ɗaure su a jiki. Suna ta ihu har duhu ya yi, amma ba su ga ko da mutum ɗaya ba. Can sai suka fara jin kukan namun dawa a cikin daji. Sai Bishira ta fara kuka, sai Bilyaminu ya ce da ita, "A'a ƙanwata, ki daina kuka, muna tare da Ubangiji, haƙiƙa Ubangiji zai kula da mu. In kika yi kukan nan, hakan zai jawo hankalin namun dawa su zo su cinye mu." Sai Bishira ta yi shiru ta ɗan kwantar da hankalinta. Sai suka yi ta addu'a a zuciyarsu. Can sai ga wani ɗan wada ya fito, sai ya ce da su, "A cikin wannan dajin nake, na zo ne domin in taimake ku." Sai suka ce da shi, "To kai wane ne?" Sai ya ce da su, "Ni ɗin ɗan ƙaramin aljani ne a cikin wannan dajin. Ku zo in kai ku gidana, gida mai ban mamaki. Ba kuna jin yunwa ba?" Sai suka ce da shi, "Ƙwarai kuwa muna jin yunwa." Sai ya ce da su, "To ku zo mu je in ba ku abinci ku ci ku ƙoshi." Sai ya kunce su suka tafi gidan wannan wadan. Ci ba, sai suka ce da wadan, "Ka ce za ka ba mu abinci, amma ba mu ga ko da loma ɗaya ba." Sai wadan ya ce da su, "Kun manta na ce da ku gidana gidan mamaki ne?" Sai suka ce, "A'a, ban manta ba." Sai ya ce da su, "To ku tsaya ku gani. Abinci mai rai da lafiya da naman kaji, ku fito domin yaran nan su ci ku." Sai ku ga abinciccina kala-kala da lemuka da kaji duk sun fito. Hakan ya sa Bilyaminu da Bushra suka ci wannan abincin suka ƙoshi. Sai suka gode wa wada. Sai kuma suka fara yin kuka. Sai wada ya ce da su, "Kukan me kuke yi?" Sai suka ce, "Wallahi mun tuna da mahaifinmu ne. Mun tabbatar da cewar a yanzu yana can cikin damuwa, yana ta faman neman mu." Sai wada ya ce, "To in dai wannan ne, kar ku damu. Yanzu zan zo in kai ku gurin mahaifinku. Ku dai kwanta, washegari da sassafe, na yi alƙawarin zan kai ku gurin mahaifinku." Hakan ya sa Bilyaminu da Bushra suka cika da farin ciki. Washegari kwa da sassafe, bayan sun ci sun ƙoshi a gidan wada, sai wada ya ba su wasu maƙudan kuɗaɗe, sai ya kai su gurin mahaifinsu, sai ya ce da su, "To in kun shiga, ku ba wa mahaifinku wannan, i ja jari, hakan zai sa in Allah ya yarda ba za ku ƙara shan wahalar rayuwa ba." Suka karɓi kuɗin suka yi godiya. Washe gari sai ga malamar su nan ta zo neman su. Sai ta gaya wa mahaifin halin da matarsa take sa su a ciki. Sai ga Baba Asabe nan ita ma, ta zo ta ba shi labarin halin da Batula ta sa yaran nasa a ciki. Sannan ta tabbatar masa da cewa tabbas Batula ita ta ɓatar masa da yara, don a gabanta ta fita da su. Hakan ya sa Ɗan Liti ya saki Batula, sannan ya yi nadama auren mace irinta. Sai malamarsu ta ce idan ba damuwa ya taimaka ya aure ta. Wallahi tana ƙaunar Bilyaminu da kuma Bushra. Za ta kula da su fiye da yadda za ta kula da 'ya'yanta na cikinta. Hakan ya sa Ɗan Liti ya aure ta. Sai Bilyaminu da Bushra suka samu rayuwa mai inganci, sannan suka yi ilimi mai inganci. Bushra ta zama malamar shari'a, shi kuma Bilyaminu ya zama babban likita. A nan muka kawo ƙarshen wannan tatsuniyar. Ku faɗa mini dukkanin wani darasi da kuka tsinta a cikin wannan tatsuniyar. Sannan kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna alamar ƙararrawa, ku yi like, sannan ku yi share na bidiyo ɗin nan.